Assalamu alaikum masu saurare.
Ga abin magana nan.
Mun zo Doka, ga madugun tahiyan mu Alhaji Saka ya ja mu ya kai mu. Ga kuma Lahadi uban magani. Dan autan maharaban Katsina. Yawwa, mun ba shawara ya daina hawa mashin ɗin ne ya sai jaki, saboda dai wannan mashin ɗin ya rugurguje. Ga kuma Janare baran Janare. Dan baturen gidan sarki. Ga kuma shaggun kaya. Da mashi ɗan mutanen Doka. Dogo almakashin hanya, maciyaci
ya kuma wahala yake yi na tsakon.
Ga kuma aminin wannan na mashi Doka.
Yo Allah, dole sha.
Yawwa, to ni kuma naku.
Ai dole, dole a sha.
Ali Zaki ina da bayan kyamara. A ɗaya kake yi. Zakin gidan Dakala, ina bayan kyamara ga nan wurin. Ina gaishe ku, ina muku fatan alkhairi.
Ko ka bashi wannan na hannunka.
Yawwa.
Me zai ce shi da aka kama ziyara? Gashi nan.
Kai wani irin farin ciki za ka yi kai da muka kama wannan ziyara? Ka gama tare, shegen naka.
Kai da aka kama ziyara. Da shi wancan ma zai. Allah na.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Summa salatu wassalamu ala khairil
Malam, ka san Allah.
Na mun tsara na kirki ba.
Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko kare ka yanka ma ci. Kai ka yanka Allah ba.
To in na yanka kare ba za ka ci ba? Me dalili? To tsakani da Allah, Aliyu Sada, ban san iya irin godiyar da zan muku ba. Ba dai kaman kai. Eh, ai ka yi ƙoƙari.
Ina halaka shi.
Ai man la yashkurun nasa la yashkurun laha. Wanda duk bai gode wa mutane bai ma gode ma Allah. To saboda haka muna godiya, Allah saka da alkhairi. Ga mai gayya mai aiki Alhaji Isaka. Yanda kuka ga yana jawo mutane ya kai mu tun daga nan har Lagos. In yanzu za mu ƙudurci tahiya cikin ikon Allah, gobe mu ce ma Alhaji Isaka mun shirya mu tai. Zai ce to ga mutanen na mashi a kaɗu mutum. Ga kuma ɗan baturen gidan na kala. Farin mutum sak cikin farar shadda. Kai ka ce mutum ne wannan, amma ya ci hunciya ya tashi. Eh, akwai ta nan buhu buhu. Yawwa, to saboda haka dai muna godiya, ga kuma Lahadi uwan magunguna, Malam Jamilu Bashir Katsina.
Uban su Amina, a sai muna nan za mu sai jaki.
A'a, ga kanan kai kai magana, mu kan magana ai gonan mu ce.
Ka sa wani suna marayu.
Ka gwada farin cikin ka, ka gwada farin cikin ka da ziyarar da muka.
Assalamu alaikum.
Farin cikin ka da ziyarar ka da muka.
To mun yi farin ciki da wannan
Kuma nasiha ga waɗanda ba su zuwa ziyara. To kasan tana kai mutane aljanna.
Allah ya gyara.
Ita ga, to wani lokaci da suke zuwa ba su shiga cikin mutane.
Mun zo Doka, mun zo zumunci takanas. An ja mu an kawo mu.
Mun sha hura, mun sha nono.
Mun sha hura, mun sha nono, mun sha ruwa na roba. Mun sha lemu. Mun sha Predator ba. Ka sha Bikul. To Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Baka ce ma hala komi uban tsilla tsilla.
To kai hala muna ta je ta yi ma addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara shirya.
Amin saboda annabi. Amin saboda annabi.
Allah ya aurar da kai.
Ka yi mashi addu'a mai kyau.
Mu samu mu zo a sha biki.
Ya aurar da ku ka riƙa jam'i.
Kalangai kuma da yake kwasa gidan dambe, ka ga mai kyamarori suna kallon shi.
To.
Ka aka gidan surukan shi a ce kuma kaɗa kalangu.
Gaskiya kai he mun je neman aure a ce wannan
Kuma ni ma
yana zuwa ga inda yake zuwa.
Yawwa.
To gani na dawo gaban kyamara. Kuma yanzu zan tofa albarkacin bakina. Insha Allah. Kai abu da kai haka take min waya ta bayi. To alhamdulillah, yau kan muna Doka. Yau ta faɗi a garin Doka yau. Ta yi kwanciya, eh.
Amma an sassare ta an ɗaɗɗaure.
Eh. Ta yi kwanciya ba abun ga.
Abala da kaya.
Ba ƙafa, ba hannu, ba wannan, ba kai.
Allah.
Gani ga wannan dogon hegen.
Matsiyaci ba. Ba kuma matsiyaci.
Eh, kai kenan.
Kai ne, kuma maganin zahi bai ishe ni ba.
Za a gari.
Na dawa ɗan sha'i.
Mai jeji. Uban Khadija mai jeji.
Uban Khadija ya dubu tattaru.
Uban su Khadija ai gaskiya ban ji daɗi
Sha alwashin abokan gaba ba.
Ai gaba da yawa yanzu aka fara.
Sha alwashin abokan gaba.
Shi aka shirya nan tahiya kuma Allah bai bashi iko ba sakamakon aiki da mai ya muka yi mai uzuri bai samu tahowa ba.
To muna mai fatan alkhairi, kuma shi ma wannan ladan zumuncin na san insha Allah shi ma zai samu, saboda yayi niyya a taho tare da shi. Bai samu tuwa ba. Sai kuma Boshi Aliyu Hala, shi ma uzuri shi ma ya sa bai taho ba. Eh to, amma duk mun wakilce su.
Eh to ai.
Kuma wannan ziyara da muka yi da wannan zumunci da muka zo, mu ma mun ji daɗi. Yawwa, mun sha nama. Hajiya sana doka sun ta karama mu, dan ba wai kai san wa ka iya.
Ka san ai dama.
Mun sha shinkafa da nama.
Ka san dama Annabi ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum.
Mun sha hura. Har yanzu ga kingin hura nan wurin, sai in za mu tai zan ida abin ganta.
To ba wannan ba aminin doka, shi ma mu ji abin da zai ci.
Yawwa to eh.
Gashi mun zo garin su dai an karrama mu hannu biyu biyu.
Duniya za ta abin ganta.
Hannu biyu biyu. Malam Kamilu, haɗu sunanka mu ji.
To, assalamu alaikum
Kan masu kallo su tana haɗu sunanka. Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Kamilu, ya kaji da muka kawo muku wannan ziyara ta bazata?
Gaskiya farin ciki ne da kuma dukkan da wannan ziyara da kuka kawo, wanda cewa lallai ya zo ya same ni ya ce zai baƙi. Kuma na tafi wuri ne don in je in dawo, kuma har Allah ya ba da damar ikon na zo muka gaisa da ku, alhamdulillah, na gode. Allah ba da ladan zumunci.
To amin saboda Annabi.
Allah sa wannan taron ta ɗore ta zamanto cewa lallai ba wai nan ba har can inda ba a ce in an ce an ce kenan.
A matsayin mu na wanda suke yan kuyakuye masu koyon farauta, yanzu aka ce ka ba mu shawara, shawara za ka ba mu?
Ai ni yaro ne. Yaro ne na wanda kuma cewa lallai yanzu yake nema. Sai dai mu nema a gare ku.
To shi To shi kenan Malam Kamilu, to muna godiya.
Eh, godiya muke.
Muna godiya. A ba mai gayya mai aiki, madugun Katsina.
Maganin da sarki ke mashi.
Alhaji, me zaka ce da wannan ziyara da muka kawo garin Doka?
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya ba mu ikon zuwa Doka lafiya. Yadda muka zo lafiya, Ubangiji Allah ya maida mu gida lafiya.
Amin saboda Annabi.
Kuma wannan tafiya mun ji daɗi sosai.
Gaskiya ne.
Mun ji daɗi sosai, mun zo zumunci. Kuma Allah ya yarda. Wannan shine farko an fara kenan.
Haka.
Za a ci gaba da yi wajaje daban-daban kuma.
Haka.
Kawai dai fatan mu yadda ke akwai wannan ƙudurin a cikin zuciya.
Na'am.
To Allah Ubangiji ya ida nufi.
Na'am. To, Alhaji, a matsayinka na jagoran wannan tafiya, me zaka ce game da sauran kasa?
Insha Allah.
An ce gama duniya da maraba sai Allah. Kuma shi wannan abu muna yi ne don mu ƙara ƙarfafa danƙon zumunci tsakaninmu. A cikin wani faifan bidiyo da muka saka ma masu kallo, cikin maganar da kai a lokacin da muka je gidanka, ka yi magana cewa kada a kalli cewa dan wane na da abu kaza za a yi zumunci da shi, ko in bai da abu kaza ba a zumunci da shi. Wannan yana ƙara daƙilar da zumunci.
Gaskiya ne.
Akwai wani kira da za ka ƙara yi akan irin wannan nasiha da kai a lokacin da muka je gidanka?
Ƙwarai, haƙuri ne mutane za su yi. Wanda ya ga ba a zo inda yake ba, ba wai an manta da shi ba ne.
Na'am.
Kuma abin step by step ne. Ai akwai wanda an san da shi, amma ta yiwu a lokacin da yake tunanin za a zo Allah bai ba da iko ba.
Haka.
Amma da lokacin a zo wurin shi ya yi, ko ba a sanar da shi ba, kawai sai dai ya ji an ce gashi nan za a zo. Sai dai in shi ya ba da wani uzuri, tunda ai kaga akwai mutane da dama wanda sai an zo an ce masu za a zo, sai su kawo wani uzuri saɓanin cewa an masu zuwan da ba su yi tunanin za a zo ba.
Haka.
So kaga duk ire-iren wannan ne. Wani kuma zai ba da dama a taho.
Haka.
To haƙuri dai za a yi, dama dole irin wannan za ka yi ma wasu ma laifi sosai. Mutum ya ga cewa ya cancanta a zo inda yake, amma ba a zo ba.
Haka.
So kuma yau da gobe ba ta bar komi ba. Ba za a manta da mutane da yawa ba gaskiya.
To Alhaji, a ƙarshe wane fatan alkhairi za ka yi ga akwai group da muke da shi, wato Samarin Sarki na Ƙala na ɓangaren Katsina, wanda kusan duka waɗannan abubuwan da muke yi muna yi ne ta ƙarƙashin jagorancin shi, yadda yake ƙoƙari wurin ƙarfafa zumunci tsakanin juna. Me za ka ce game da wannan babban uba namu?
To alhamdulillah, shi dai uban tafiya, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin saboda Annabi.
Sannan kuma yana ƙoƙari sosai ƙwarai da ainun. Kuma yana zaune da mutane lafiya.
Gaskiya ne.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin saboda Annabi.
Sannan kuma shi in Allah ya riga ya haɗa mutane a cikin group, so wani ai ana ma ƙoƙari, tunda za a ga ba a cika yawan yin wani ya yi wani bayani ba ko ya tura wani abu ka ga irin tsangwama ɗin nan, tunda yana ciki ana yin ƙoƙari ta wannan ɓangaren. So kawai dai kamar yadda Allah ya riga ya haɗa kowa ya sani. Akwai wanda ma baka sani ba sai a wannan lokacin wani voice ɗin shi kake ji da sauransu. So ai ta haƙuri dai da juna.
Haka.
Wannan shine in aka yi haƙuri, in Allah ya yarda, duk inda ba a tunani za a cimma gaci. Kamar yadda na yi magana can baya, ko yanzu ma haka ne. Ai ka ga yanzu muna cikin Katsina, kuma mu har ga Allah muna yawo. Akwai wanda baka sani ba, bai san ka ba. Kana iya zuwa wani gari kawai daga cikin group ɗin ta kama a tambaye ka kana ina, ka ce kana wuri kaza. Ta yiwu wani akwai ɗan ciki yana garin, yana iya cewa ka zo a gaisa ko ka zo ya sauke ka ko wani abu, ka ga wannan ma zumunci ne.
Haka.
So ka ga shi ma nasara ne.
Gaskiya ne.
Sosai.
To muna godiya Alhaji, da fatan yadda kuka kawo wannan ziyara lafiya, Allah Ubangiji ya maida ku gida lafiya.
To amma amin.
Mun gode.
Insha.